Da ake kiranta da zakkar kono. Lalle Bahaushe ya ba ta suna wanda shi ne maƙasudin shar'anta ta, domin Annabi alaihi salatu wassalam ya shar'anta wannan zakka a shekara ta biyu bayan hijira.
يا رمضان يا رمضان يا رمضان يا رمضان هلي هلالك، يا رمضان حنا صوامك، يا رمضان نور علينا، يا رمضان يا رمضان ليلك ونهارك، يا رمضان بركة.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Amma ba'du, fassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. ‘Yan uwa masu kallonmu a yau, insha Allahu, kamar yadda aka saba, muna tada wannan mu'assasa mai suna Mu'assasatu Al-Mufti Al-Islamiyya. A yau insha Allahu muna tare da babban malamin namu yanda ya shigo a cikin wannan zaure domin ansa tambayoyi masu muhimmanci masu alaƙa da ibadar da muke ciki, ibadar zakatul fitri. Kamar yadda malamai suke cewa afdalul ilmi ilmul hal, shi yasa muka ga dacewar malam ya ansa waɗannan tambayoyin domin amfanin 'yan uwa masu kallon mu. Insha Allahu muna ma malam maraba da zuwa a cikin wannan shiri. A tambaya ta farko, a 'yan uwa masu kallon wannan shiri za su so su san me ake ce ma zakatul fitri a Hausance, zakar fidda kai ko kuma zakar kono insha Allah. Karmakallah, bismillah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat, wassalatu wassalamu ala rasulillahi al-amin wa ala alihi wa ashabihi almutamassikina bid-din. Amma ba'd. Yan uwa masu kallonmu, ina farin cikin yi muna sallama ta addinin Musulunci. Salamun min Allah alaikum wa rahmatun min ladunhu wa barakatuh. Babu shakka Allah ta'ala ya yi mana ni'ima, ni'ima wadda ba ta ƙirguwa ba ta ƙidaddaguwa. Yana faɗa a muhkami tanzili: wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Duk yadda kuka yi ƙoƙarin ƙidaddage ni'imomin Allah akan ku, ba za ku iya ƙidaddage su ba. A wata ayar ma yake cewa wa asbaga alaikum ni'mahu zahiratan wa batina. Haka Allah ta'ala ya cika maku ni'imarsa ta zahiri da baɗini. Babu shakka yan uwa al'umma Annabi Muhammadu, Allah ta'ala da ya samu cikin rayayyu masu cikakken lafiya muka riski watan Ramadana, wata mai alfarma, wanda Annabi alaihi salatu wassalam yake cewa law ta'lamu ummati ma fi Ramadana latamannat an takuna sanatu kullaha Ramadan. Da dai al'ummata ta san alkhairi da fadala da karamci da abubuwa waɗanda Allah ɗaya san su na alkhairi a cikin watan Ramadana, da ta yi gurin dukkan shekara ta zama Ramadana. Wannan shi yake nuna cewa wannan wata yana ƙunshe da alkhairi mai yawa. To Allah ta'ala lokacin da ya shar'anta wannan ibada ta azumi ya faɗa muna dalilin shar'anta ta, kuma kamin ya shar'anta ta ya faɗa mana cewa ya shar'anta ta gare mu kamin mu ya shar'anta ta ga wasu. Shine kamar yadda Ƙur'ani yake hakaito mana cewa ya ayyuhal ladhina amanu kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum. Ya ku wanda kuka yi imani, haƙiƙa mun wajabta muku azumin Ramadana kamar yadda muka wajabta ma al'umma da ta gabace ku, la'allakum tattaqun, domin ku zama masu taƙawa, masu tsoron Allah. La'alla anan malamai suka ce ba ta taraji ce ba, ai ba fata ake yi ba, anan la'alla ta haƙiƙi ce.
Ma'ana Allah yana tabbatar da cewa babu shakka duk wanda ya azumci watan Ramadana imanan wahtisaban gufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Duk wanda ya azumci watan Ramadana da imani tare da neman yadda Allah, lalle Allah zai gafarta masa dukkan zunubansa da suka gabata, ya koma ka yaumi waladathu ummu, kamar ranar da mahaifiyarsa ta haife sa, Allah ya wanke sa. Shi yasa Annabi alaihi salatu wassalam a cikin wani hadisin yake cewa ragima an furi'im adraka ramadana falam yughfar lah. Yace duk wanda watan Ramadana ya riska kuma ba a gafarta masa ba, to shi ya so. Wannan yan uwa yana ishara da cewa Allah ta'ala ya kawo muna wannan mausim ne domin ya yi muna rahama. To wannan mausim baya cika sai da wata ibada mai girma, ita ce ibadar zakatul fitr. Ita zakka an riga an sani cewa zakka Allah ta'ala ya shar'anta ta. Abinda ake ce ma zakka ikhraju shay'i min shay'i a lugha kenan, wato fitar da wani abu daga dukiya domin bayar da shi, abinda ake ce matsalkake dukiya. A istilahi kuma ana kiran zakka tatahirul mali au tatahirul mali ga zakka kuɗi kenan, ko tatahirul abin da ya shahi ita zakka, ko da zakka ce ta kayan gona ko wani abu makamancin wannan. Makasudin dai ma'anar zakka shine tsalkake abin da aka fitar da zakka a cikinsa a takaici. To ita zakatul fitri da ake kiranta da zakkar kono, lalle Bahaushe ya bata suna wanda shine makasudin shar'anta ta, domin Annabi alaihi salatu wassalam ya shar'anta wannan zakka a shekara ta biyu bayan hijira, wadda wannan shekara ce aka farbanta azumin Ramadana. Annabi alaihi salatu wassalam ya shar'anta wannan ainihin zakka tatahiran lissa'imi min al-lagwi war-rafath, wai domin a tsalkake shi mai azumi daga allagu da arrafathu. Shine allagu, wato ya zama ya aikata wani abun ƙi a cikin ibadarsa ta azumi, ko kuma ya yi rafathu, ya yi wasu wasanni waɗanda su waɗannan wasannin an karhanta su a cikin wannan ibada ta azumi. To amma saboda rauni na ɗan adam sai ya aikata, kamar yadda malamai suka ce, kamar irin annamimatu, wato cin naman wani, ko algibatu, ko yi da wani, yin zunɗe, ko yin wani abu makamanci irin wannan wanda Allah ta'ala ya haramta shi, kuma mutum yana ɗauke da ibada azumi. Shi yasa ma Annabi alaihi salatu wassalam yake cewa ba na buƙatar wanda zai ainihin wato aje shanai da cinai kuma yana magana ƙila wa ƙala, ma'ana yana yin wato abin da ake ce ma wato annamima ko algiba. So wannan shi yake nuna cewa wannan ibada Allah ta'ala ya shar'anta ta ne domin a tsalkake shi mai ibadar ta azumi. Daman Ƙur'ani ya faɗa cewa khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha. A karɓi sadaka daga dukiya domin a tsalkake wato dukiyar da masu dukiyar, kuma a ba su tazkiya, ma'ana cewa sun yi abin da Allah ta'ala ya umarce su. Wannan ibada ibada ce wadda asalinta shine tatahirul lissa'imi min ar-rafi wal lagwi. Wannan shine ma'anar wannan ibada, cewa Allah ta'ala ya shar'anta ta ne, kuma shi Ramadana shine ya sababar da yin wannan ainihin zakatul fitr, domin ba a yinta sai bayan watan azumin Ramadana. Shi yasa ma Annabi alaihi salatu wassalam yake cewa saumu Ramadana mu'allaqun baina samawati wal ardi Wala yurfa'u illa bi zakatul fitr. Shi watan azumin Ramadana, wato ibada ta azumin Ramadana tana tsakanin sama da ƙasa, za ta zama mu'allaka, ma'ana za ta sarkahi, ba za ta isa a wajen Allah ba sai an gabatar da zakatul fitr, ma'ana sai an hitar da kono domin tsalkake wannan ibadar ta zama tsalkakakka 100% kamin a kai ta a cikin akawunt ɗin da Allah ya tanadar na bawa. Wannan shi ne.
To, wannan shi ya kai mu zuwa ga tambaya ta gaba. A masu kallon wannan shiri, bayan jin ta'arifin zakatul fitri, wato zakar kono, za su so su ji hukuncin ita zakat.
A hukuncin wannan ibada ta zakka, babu shakka hukunci ne na wajibi. Wajibi ce alal muslimi wal muslima, wato an wajabta ta kan musulmi namiji da musulma mace, zakaran aw untha, ma'ana wato sagiran aw kabira. Wannan ibada wajibi ce ga dukkan musulmi, ko in ce ga dukkan mumini wanda ya azumci watan na Ramadana ko ma bai azumce shi ba, wannan ibada wajibi ce gare shi. Saboda haka shi yasa aka ga cewa da yara ƙanana da waɗanda suka balaga ana hitan masu da wannan kono domin samun alkhairi da albarkar da ke cikin wannan ibada ta zakatul fitr.
Na'am. Akramakallah, cikin bayaninka ka ɗan taɓo tambaya ta gaba da za mu so mu tambaye ka, wato hikimar shar'anta ita wannan zakka.
To, hikima shine tathiran wa tazkiyatan, wato hikima shine tsalkake wato ita ibadar ta azumi, kamar yadda aka ce Annabi alaihi salatu wassalam farada zakatul fitr tathiran lis-sa'imi min al-lagwi war-rafth wa tu'matan lil masaki. Annabi alaihi salatu wassalam, kamar yadda Abdullahi ibn Mas'ud ya kawo, Abdullahi ibn Abbas tarjuman al-Qur'an, cewa Annabi alaihi salatu wassalam ya wajabta wannan ibada ta zakatul fitri domin wato tsalkake wato ibadar ta azumi da kuma ciyar da waɗanda suke mabukata. Wannan shine maksudi da hikimar yin wannan wato ibada, kamar yadda ya ce minan lagwi war rafath, ga dukkan wani aiki da yake iya lalata ibada. To sai Allah ta'ala ya bada wannan ibada domin a tsalkake 'yan kurakuran da aka yi a cikin ibadar ta azumi da lokutan, domin a tsalkake dukkan abin da aka yi kamin wannan ibadar ta cikin akawunt ɗin mumini. Domin Allah ta'ala ya faɗa a cikin hadisul qudusi cewa kullu a'malu ibn adam lah illa siyam, dukkan ayyukan ɗan adam to nasa ne, in yayi sallah tasa ce, in yayi zakka tashi ce, in yayi illa siyam, sai dai wato ainihin ibada ta azumi, wa ana ajzi biha, kuma ni ne nake yin sakamako ga wannan ibada, kuma ba wanda ya san adadin sakamakon da nake. Shi yasa ma Allah ta'ala ya tanadi wata ƙofa da su masu ibada ta azumi za su shiga, wadda babu wata ibada da asnaf na mutane da aka tanadan masu irin wannan ƙofar sai su masu ibada azumi, wanda Annabi alaihi salatu wassalam ya kira ta da Rayyan. Wannan ƙofa masu ibada azumi la yadkhuluha illa sa'imuna. Wannan ƙofa da za a shiga a aljanna mai suna Rayyan, ba mai shigarta sai waɗanda suke yawaita ibada azumi. Wannan shi ke nuna cewa ibadar ta azumi tana da ƙima da daraja a wajen Allah. Shi ya ma ya hassase ta, ya sa mata tana da zakka, kamar yadda malamai ke cewa wailu kulli shay'in zakatin, komai ma yana da zakka.
To nan lalle sai mu ce malamai sun iktibasi har ibada azumi tana da zakka, kamar yadda Waki' bin Jarrah yake cewa ai ita ibadar zakatul fitri to wajiba ce kamar wajabcin sujudu sahwi fi salati, kamar yadda ake wajabta wato sujudar rafkanuwa a cikin sallah, domin sallah ba ta cika idan an yi kuskure sai an yi sujudu sahwi. Wannan shine. To saboda haka ita kanta ibadar ta azumi ba ta cika ta zama mutakamila, ta zama wato tsalkakakka, sai an yi ibadar zakatul fitr. Wannan shine.
To wannan shi zai kai mu zuwa ga tambaya ta gaba, sharuɗan wajabcin wato ita wannan zakka.
A sharuɗa na wajabcin wannan zakka, kamar yadda bayani ya gabata, shine sharaɗi na farko mutum ya zama mumini, sawa'un hurran aw abda, wato shi mumini ne ya karɓi addinin musulunci, addinin Annabi alaihi salatu wassalam, wanda Allah ta'ala yake cewa inna dina inda Allahi al-islamu, addini a wajen Allah shine musulunci, wa man yaftagi ghayra al-islami dina falan yuqbala minhu, wanda kuma ya addinantu da wani addini wanda ba na musulunci ba, Allah ta'ala ba zai karɓa masa ba. To sharaɗi shine ya zama mumini, kuma ba sharaɗi ya zama wato zakaran au untha, ko dai namiji ne ko mace, to ta wajaba gare shi, kuma ko da ƙarami ne wanda bai balaga, bai ainihin zama mukallafi ba ga yin ita ibada ta azumi, to ta wajaba domin alkhairin da yake cikinta.
Na'am, Allah maɗaukakin sarki ya saka da alkhairi. A tambaya ta gaba, yaushe take wajaba ita wannan zakka?
A wannan zakka tana wajaba bayan azumin watan Ramadana mubasharatan, da an ga watan Shawwal kamin a tafi sallar Idi, domin Annabi alaihi salatu wassalam ya ce tu'adda qabla salatil Eid, fa idza addat qabla salatil Eid fa innaha zakatun maqbula, ma'ana zakatul fitri maqbula. Ana ba da ita ne kamin sallar Idi. Idan aka ba da ita a daidai wannan lokaci, to lalle ta zama zakatul fitri amsassa. Wa in addaha ba'da salatil Idi fa innaha sadaqatun min as-sadaqat. Idan kuma sai bayan sallar Idi aka ba da ita, to Annabi alaihi salatu wassalam ya ce kawai sadaka ce daga sadakoki. Saboda haka tana da lokaci. Ana son, kamar da malamai na faɗa, cewa ma za a iya fitar da ita daga yanzu kamin ma aji azumi, daga kwana 3 daga ajiye watan Ramadana, ya zama cewa ana fitar da wannan zakka domin amfanin muhtajuna da musakin da fuqara, saboda yin hidimar wato Idil Fitr. Wannan shine hikima da malamai suka hitar da wato fatawa domin tahqiqin maslaha, ya zama cewa wannan ibada ta zakatul fitr ta isa ga mabukata a cikin lokaci domin su ma su amfana da ita.
Na'am, akramakallah, kowace ibada za a samu cewa akwai ibada mai lokaci ko wuri ko adadi ko kaifiya. Shin wannan ibada ta zakatul fitri tana da adadi gwargwadon abin da shi mai azumi zai ba da?
E, gaskiya ita wannan ibada, ka san musulunci yana da tsari, kuma musulunci in yayi umarni da abu yakan faɗi wato adabu na gudanar da wannan abu. To ita zakatul fitri, an malamai da yake su ne ke sharhi na addinin musulunci, za ka ga ta bambanta, fatawi suna bambantuwa daga ƙasa zuwa ƙasa, amma dai umuman abin da malamai suka yi ittifaki a kansa cewa shine abin da ake ce masa'i, mudun nabi guda 4, wanda na san Bahaushe zai iya fahimtar shi mudun nabi guda 4 na sha'ir. Abin da ake ce sha'ir shine alqamh.
Wato alkama, wanda mu a nan alkama ba abincin mu ci ba, amma kamar shinkafa min ausati abinda mutane sun kahi wato amfani da shi suke na'am.
Min galibi quti ahli
To wannan shine ko dai gero ko dawa ko masara ko kuma shinkafa, wanda kuma fil galib malamai sun fi son a bada shinkafa, domin ita ce shi muhtaji zai je ya sarrafa ta cikin ƙanƙanin lokaci ba tare da ya sha wahala ba. To bayan wannan fatawi, an yi ta samun fatawi musamman daga Lajnatul Ulama daga Jami'atul Azhar da ke ƙasar Masar, cewa ita zakatul fitr ɗin nan za a iya fitar da ita ma da kuɗi, domin shi addinin Musulunci yana tafiya ne kan tahqiqul masalih. Shi yasa ma yana daga cikin masadirut tashri' cewa al-maslaha, duk abin da zai tahqiqin maslaha to shi Musulunci yake mura'at. Akwai inda zaka je ka isko ba za a samu waɗannan abin tanyan ba domin a ba da su ga muhtajun, amman zai yiwa kuɗi kamar irin Saudiya, za ka ga saboda su mutane ne masu kuɗi, to sun fi son su ba da wato ita wannan zakka da kuɗi. Kuma su malamai a kowace ƙasa su ne suke yankewa wato gwargwadon girman umla ɗinsu da darajarta, sai a yanke. Kamar a nan Najeriya sai mu iya cewa ana fitar da ƙila 500 ko kuma 1,000, wanda idan malamai suka zauna suka auna wannan sa'i ɗin zai iya kaiwa nawa a darajar shi a kasuwa, to sai a yanke sai a bayar. To wannan dai yana ishara da cewa wanda bai da abinci ko kuma yake ganin cewa wato ya hita haƙiƙin maslaha wajen ya ba da kuɗi, to yana ma iya ƙarawa, domin duk wanda ya hitar da wannan ya ɗauki naira 1,000 ko 2,000 ya ba wa wani wato mabuƙaci a matsayin zakatul fitr, wannan mabuƙaci ya la'alla ba abinci yake buƙata ba, ƙila magani yake da buƙatar ya sha, ko kuma yana son ya sa sutura, to wannan zai yi mashi ta haƙiƙin maslaha kuma ya ƙara faranta masa rai. To wannan shine kaifiyar wannan ibada. Kuma wannan ibada ana yin ta ne kamar yadda na faɗa cewa kamin tafiya sallar idi, daga yanzu kuma tun daga jiya ya kamata a ce wanda yake da hali ya gabatar da wannan ibada daga nan har zuwa sallar idi, da fatan Allah ya muna muwafaka.
Na'am. Akramakallahu, daga ƙarshe, ko kuma kafin in je ga tambaya ta ƙarshe, idan wasu lokuta mutum na iya neman mudun nabi bai samu ba, ko ya nemi sa'i bai samu ba, shin akwai wata hanya ta fitar da wannan zakka ɗin ba ta hanyar waɗannan mudun nabi ba ko kuma sa'i?
Eh, akwai hanya, kamar yadda malaman Malikiya suka ce za ka yi amfani da cikon hannunka, wato kamar sau 4, ka cika shi ka zuba, ka cika shi ka zuba. To amma kamar yadda shi zamani yake tafiya, babu shakka zai yi wahala a ce mudun nabi ko sa'i ɗin ya yi wahala, domin yanzu duniya ta zama global, ma'ana komi ma ya yalwata. Zai yi hikima, duk da kamin zuwan wannan lokaci waɗannan abubuwa babu, ana amfani da tafin hannu ne. Saboda haka za mu so dai shi wanda zai fitar da zakka ɗin nan to kada ya taƙaitu kan abin da kawai aka ce. Za a so idan aka ce wannan sa'i ɗin, to bayan ka fitar ma iyalinka duka daidai gwargwadon abin da aka ƙiyasta, to ka ƙara, domin Allah Ta'ala yana son ciyarwa. Har ma cikin kiran da Allah Ta'ala yake yi na a yi ciyarwa, yake faɗa a cikin Suratul Laili: fa amma man a'ta wattaqa wa saddaqa bil husna fasanuyassiruhu lil yusra. Wai duk wanda ya ainihin ji tsoron Allah kuma ya ciyar, ma'ana ya yi sadaka, to ma'ana ya ji tsoron Allah ya gaskata, wa saddaqa bil husna, kuma ya gaskata umarninmu na cewa duk wanda ya bayar haƙiƙa za mu mayar masa. Wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifu wa huwa khairur raziqin. Duk abin da kuka bayar na ciyarwa domin neman yadda Allah, To Allah zai mayan muku da shi, domin shi ne mahi alkhairin masu arziki. So wannan yana ishara da cewa duk wanda ya bayar, Allah zai bashi. Sannan wa amma man bakhila wastaghna, shi kuma wanda ya yi ruwa, ya nemi da ruwarsa ya zama ya fi kowa kuɗi ko ya fi kowa wadata, wa kazzaba bil husna, kaga kenan ya ƙaryata alƙawalin Allah, fasanu yassiruhu lil usra, Allah ya ce za mu yassare masa damuwa da rashi da tsanani a cikin abin da yake da shi. To kaga wannan zakka idan mutum zai yi ta, yana da kyau ya yalwata ya ƙara. Idan ƙila kana da iyali, mata ɗaya da 'ya'ya biyu, idan ka fitar da wato sa'i guda uku ko sa'i guda huɗu da yaranka, to kana iya mai da shi sa'i 8, domin wannan wato abun ya zama wato ƙari gare ka. Kamar yadda aya take cewa, wato inda Allah yake faɗa cewa yana son ƙari ga dukkan abin da yake da wato alkhairi. Annabi alaihi salatu wassalam yake cewa Allah yana son duk bawa zai yi aiki, wato abin da Allah yake so, to ya yi itiƙanin aikin, ya kyautata shi. Wannan ƙara ainihin zakat zai zama kyautata wannan ibadat.
Allah ya saka da alkhairi. A kowane lokaci idan mutum ya zo aikata ibada, shaiɗan zai iya zuwa domin ko ya kyautata niyya ya ɓata mashi aiki. Wane mutane ne ake baiwa wannan zakka domin ta zamanto karɓaɓɓa?
To mutanen da ake ba wannan zakka, akwai musakai, ma'ana mutane wanda suke da rauni, da kuma alfuqara'u da muhtajun, domin kalmar muhtaj tana iya zama shamila mani'a ga duk wanda ake da tabbacin yana da buƙata. Kamar yadda na faɗa farko, ita zakatul fitr ta sha bamban da zakka ta dukiya da kuma zakka ta mawashi, wanda Allah ta'ala ya jeru asnaf da yawa, har ma yake faɗan wal amilina alaiha. Amman ita wannan zakka ana ba da ita ne ga mabukata da kuma wato musakai da kuma fuqara'u, kamar yadda nasi ya tabbatar. Wannan shine a taƙaice.
To, akaramakallahu, muna godiya bisa ga karɓa tambayoyin 'yan uwa. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya amfanar da mu da abin da muka ji. Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya mu daga cikin bayinsa da zai 'yanta daga wuta zuwa aljanna a cikin wannan wata mai albarka. Da wannan muke sallama da masu kallonmu, muna cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.